Nake girmama na sama da ni, dole na ƙasa da ni su girmama ni a Kannywood industry. Dole su ma na ƙasa su girmama ni. Ko a gidan gulda akwai babba. Ni akwai abin da ya faru a satin nan. Akwai wani talla da za a bani a wani hotel da ba zan faɗa muku sunansa ba. Za a bani contract ɗin wannan ɗin hotel ɗin gabaki ɗaya. Na contract ne na promoting na abubuwan na inda fito da ingancin hotels ɗin da qualitinsa. Wasu 'yan Kannywood ba mutanenmu a ciki wasu wai suka je suna ɓata ni. Wai ya za a ba ɗan TikTok ɗin nan talla, waye waye kai ni za ka ce ɗan TikTok? Ba na son kakama sunayenku, amma kun san kanku in dai kuka ga wannan bidiyon, kuma na san dole ku gani. Saboda ni bidiyo na yana idon kowa kuma yana kunnen kowa ga duk wani mai jin Hausa duk duniyan nan, duk duniya. Ni ba a Najeriya aka san ni ko a Afirka ba ma gaba ɗaya, duk duniya an san ni. So yanzu maganan da kuke, kun je kun gama ɓata ni, su kuma management ɗin sun je sun zauna sun yi meeting, suka ga waye waye dace dole a ba wannan tallan. To yanzu dai an kuɗi sun yi bam a account ɗina, ni aka ba contract. Sai ku mutu da ke ku mahaukata ne. Waɗansu ƙananan 'yan Kannywood ɗin nan, kai, ni fa I'm a legend. I'm not even a, I'm a legend indeed. In maganan suna kake ji, ka je ka tambayi irin su Ali Jita waye ni, ko ta ina na faru, ko waye ni. Kai in kana son ka samu suna kamar nawa, sai ka yi, na ga kun yi wani series ɗinku guda biyu, kuna tunanin wai ku kuma an san ku a duniya ko? A bayan layin kuma akwai waɗanda ban san ku ba. Na rantse muku da Allah, figure it out. Saboda wannan magana da nake gaya muku, this is just the fact. Ko ku yarda ko kar ku yarda. Oh, wai ku da gani kuke wai ni wai TikTok ce ta ɗaga ni? Kai, sai ka yi series guda 1,008, ka gane, kafin ka kamo rabi na a suna. Rabi na a suna. Ni ajiye maganar social media, go to the streets. I'm a king of the every motherfucking street. Ni king ne a street. Bari in gaya maka, duk duniya, duk duniya ba inda zan bi, inda zan ga 'yan Najeriya, 'yan wannan, 'yan wani masu ɗan jin Hausa, kowa ko da ba masu jin Hausa sosai ba ne, wallahi sun san ni. Bari in gaya maka, ba za ga mutum biyar ba ba su san ni ba a cikin Hausawa. So masu ba da talla da masu ba da endorsement, ku ci gaba da kawo G-Fresh Al-Ameen Kano State Material. Duniya ma ta tabbatar da cewar talla na ni kaɗai ma yana fin na gidan TV. Shi kamfani ka baya asara. Su kamfani sun za su ba da talla, su wanda suka san ba za su yi asara ba suke bawa. Yauwa, na gawo kana wani series, wani menene, ba na son da ya faɗi sunan series ɗin in wannan a ce na yi rashin kunya, saboda ni I'm respecting waɗanda suke respecting ɗina Kannywood from the top. Shi sa ka ji na ce maka tambayi waye a Ali Jita, ka tambayi a Nazifi Asnanic, who is G-Fresh Al-Ameen Kano State Material, ka tambayi Sadiq Zazzabi, ka tambayi Umar M Sharif. Ka manta da wai wanda wai irin yan yanzu, ba na son kama suna ne. Yawwa, amma in ka je ka tambaya ka gama tabbatarwa, ni sai da na samu shimfiɗa, ka gane, shimfiɗa na samu, sai ka yi series 1,000 da guda takwas kafin ka kai rabi na a suna. Na gode wa industry, ina gode wa Adam Zango, ina gode wa Naziru, ina gode wa duk gasu nan da yawa abokanai na Hamisu Breaker, duk irin waɗannan zaka tambaya su waye ni. Ni za ku gaya mini hustling? Eh, waye ya san ku? Waye ya san ku? Za ku zo wai za a bani talla, ku je wai za ku ɓata ni. Ni ba za a iya ɓata ni ba ai. To contract ɗin ya shigo account ɗina, sai mu ga yadda za ku yi. Mahaukatan banza, mahaukatan wofi. Kuma in kuka matsa na.